A rana irin ta yau 17 ga watan Afrilu na shekara ta 1876, fursunonin Irish bakwai suka ɓalle daga gidan yarin Fremantle na yammacin Australia, inda kuma suka gudu zuwa Amurka. A shekarar 1951, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau kuwa, ana fargabar ma'aikatan jirgin ruwa na Burtaniya sun mutu bayan sun yi ɓatan dabo a gabar tekun kudu na Ingila. Haka kuma a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1961 wasu 'yan gudun hijirar Cuba su 1,500 da gwamnatin Amurka ke marawa baya suka mamaye tekun Pinks da ke kudancin gabar tekun Cuba a ƙoƙarinsu na hamɓarar da gwamnatin Fidel Castro. A ranar irin ta yau ne amma a shekara ta 1993 wasu tsofaffin jami'an 'yan sanda guda biyu suka fuskanci hukunci a gaban kotun tarayya da ke Los Angeles saboda keta haƙƙin farar hula ga wani direban motar Rodney King. Makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 2006 wani Bafalastine ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari a wani gidan cin abinci da ke Tel Aviv, inda ya kashe mutane tara. A ranar irin ta yau ne amma a shekara ta 2021 Jami'ar Johns Hopkins ta sanar da cewa adadin mutanen da suka mutu a duniya sakamakon cutar COVID-19 ya kai miliyan 3. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.